A ƙafa Shugaba Tinubu ke zuwa ofis, kuma sau ɗaya yake samun dama ya ci abinci a kullum domin 'yan Najeriya su samu sauƙin rayuwa, a cewar shugaban Hukumar Tattara Haraji ta Najeriya. Shugaban Hukumar Tattara Haraji Zacch Adedeji ya yi watsi da damuwar da ake nunawa kan zargin cewa wasu manyan jami'an gwamnatin Tinubu na gudanar da rayuwar almubazzaranci. Yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya irin wannan rayuwa duk da matsayin da yake riƙe da shi. Adedeji ya bayyana hakan ne yayin wata hira da gidan talabijin na Channels, inda aka tambaye shi kan salon rayuwar masu riƙe da muƙaman siyasa a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. Da yake amsa tambaya kan zirga-zirgar shugaban ƙasa da rahotannin amfani da motocin alfarma, Adedeji ya yi iƙirarin cewa Tinubu kan yi tafiya da ƙafa daga gidansa zuwa ofishinsa, sai dai idan zai je filin jirgin sama ne kawai yake amfani da mota. Ya kuma ce shugaban ƙasar yana cin abinci sau ɗaya ne kacal a rana, sannan a cewarsa Tinubu bai yi wata tafiya zuwa wajen Najeriya ba a cikin watanni 3 da suka gabata. Da aka tambaye shi kan adadin motocin alfarma ƙirar Cadillac Escalade da aka rawaito cewa suna cikin ayarin motocin shugaban ƙasa, Adedeji ya ƙalubalanci yadda aka gabatar da tambayar, yana mai cewa shugaban Najeriya na da ƙarfin mallakar irin waɗannan motoci. Har ma ya tambayi irin motar da Tinubu ke hawa tun kafin ya zama shugaban ƙasa, yana mai cewa bai kamata a ɗauki amfani da irin waccan mota a matsayin abin mamaki ga shugaban Najeriya ba. Ya ƙara da cewa a watannin baya-bayan nan shugaba Tinubu bai fita daga Najeriya ba, domin ya sadaukar da lokacinsa wajen gudanar da ayyukan gwamnati da kuma nazarin takardu. Kalaman Adedeji na zuwa ne a daidai lokacin da batun kashe kuɗaɗen gwamnati da walwalar shugabannin siyasa ke ci gaba da jan hankalin jama'a, musamman yayin da 'yan Najeriya ke kokawa da tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.